Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ƴan uwana musulmi masu kallo da saurare na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai ɗan jawabi da nake so in yi da nake ganin media ana ta wasu maganganu tun daga kan maganar da na ga ana ta yaɗawa na wani malami game da shi wannan bawan Allah da Allah ya karɓi kwanansa, wanda yake wasan barkwanci. So daga cikin abin da nake so mana tambihi akai shine shi rayuwa, mu guji rayuwa. Sannan abu biyu nake so mana tambihi akai. Na farko, mu kasance masu wato wa'aztuwa da abin da wani ya faru da wani, ba abin da ba lura da shi abin da ya faru da shi ba, a'a, mu namu me zai same mu. So akwai abubuwa da dama mutane wanda suke yi idan an ce wane ya rasu ko ya mutu, to sai ka ga wasu kaman kai ka ce su ne Ubangijin da yake raba rahama, ko kuma shi Ubangiji da yake sa bayi a wuta ko aljanna. Sai ka riga ganin wasu ana wasu comment. A aqida ta Ahlus sunna, idan mutum musulmi ya mutu, so idan har musulmi ne, komin nagartansa baka masa hukunci da cewa ɗan aljanna ne, sai dai kai masa fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zama aljanna, kuma ya sa kyawawan ayyukansa su zama dalilin shigansa aljanna. Komin nagartansa, kai ko ya mutu a Ka'aba ne, ba ka da ikon ka ce ɗan aljanna ne. Kai ko ya mutu yana sallah ne, ba ka da ikon ka ce ɗan aljanna ne. Kai ko ya mutu da kalmar shahada ne, duk da Annabi ya faɗa cikin hadisi kan cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, duk wanda ya kasance ƙarshen kalmar sa ita ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Amma tare da haka idan mutum ya mutu akan wannan, sai mu ce masa Allah ta'ala ya karɓi shahadarsa, ya sa ya zama wannan la ilaha illallah da ta faɗa ya zama karɓaɓɓiya ce wajen Allah. Wannan kenan. Wanda ya mutu kan wani abu na sharri, ko da a gidan giya ya mutu, ko da ya mutu yana zina ne, baka da ikon kuma ka ce ɗan wuta ne. Ko da ya mutu yana shan giya ne, baka da ikon ka ce ɗan wuta ne. Ko da ya mutu yana rawa ne, baka da ikon ka ce ɗan wuta ne. Illa iyaka ka ce yayi mutuwa ce, yayi mutuwa inda bai dace ba, ko kuma ƙarshe yayi muni, amma baka da iko ka ce ɗan wuta ne. Sai dai kai fatan idan kana da fatan yin wani addu'a, kai masa fata Allah ta'ala ya gafarta masa, amma baka da ikon ka ce ɗan wuta ne. Domin ko yin hakan yana iya sabbaba kai ɗin ka faɗa cikin matsala, domin ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Sannan da dama, so da dama za mu ga wasu mutane suna aikata wasu abubuwa wanda muke ganin cewa ba daidai ba ne. Tunda baka san sirrin da ke tsakaninsa da Ubangiji ba a lokacin da ya keɓe daga shi sai Ubangiji, to baka da ikon ka zartar masa da abin da kake tunani cikin ranka ko abin da ya wato ainihin bayyana maka. To illa iyaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni cewa mu yi hukunci da abin da yake zahiri, baɗi ne kuma ban Ubangiji subhanahu wataala. Nabi ya faɗa cikin hadisi na cewa kar ku ringa aibanta mamatanku, kar ku ringa aibanta mamatanku, domin mala'iku suna amin ga dukkan abu abin da kuka faɗi akan mamaci. Saboda haka a iya abin da ya kamata mu gane, wannan shine mataki na farko, ko kuma in ce mahanga na farko game da wasu abubuwa da ake zuwa ana hawa ana cewa kaza kaza kaza, wani yayi magana mara daɗi, wani magana mai daɗi. Duka wannan ba naka ba ne, illa iyaka kai ka lura mecece taka aikin. Domin ta iya akwai wanda kake aibantawa da wasu ayyuka mai yiwuwa naka in an kalle sa, billahi alazim ya fi nasa girma. Kuma in ba a yafewa, Allah zai yafe maka naka, kana fatan Allah ta'ala ya yafe maka naka. Duk wanda ya mutu darasi aka baka, ba wai shi darasi aka bashi ba, shi darasin shi ya riga ya kare. Kai da ka kiraye kai ne aka ba ma darasi. Domin in ka duba za ka ga cewa ayyukan da kake na alkhairi, wanda Allah ta'ala ya san da wanda Allah ta'ala ya san da wanda mutane suka sani, so ya wataƙila kana da tabbacin cewa wannan aikin Allah ya karɓa, baka da tabbaci. Ayyukan ka da kake na alheri baka da tabbacin Allah ya karɓa. Ayyukan da kake munana wanda kake neman gafara Allah, kana da tabbacin Allah ya yafe maka, baka da tabbaci. Kenan ya kamata kenan alaikum anfusukum la yadurrukum man dalla idha hadaytum, kowa ya ta kansa ya duba nashi ayyukan.
Duk wanda yake duba aibin wani ba zai kula da aibinsa ba. Wallahi da dama akwai abubuwan da muna sukan wasu, namu da muke yi yafi nasu yawa. Ji tsoron Allah. Wannan kenan. Abu na biyu shike wannan darasi ne yake nuna ma sauran 'yan media tun daga kan masu harkan barkwanci su sani cewa duk abin da kake yi na videos da shooting da kake ana saka a TikTok, ana saka a YouTube, ana saka a Facebook, wannan fa za a ringa playing nasa bayan ka mutu. Idan alkhairi ne, to kaga kenan ka bar baya da alkhairi. Idan kuma sharri ne, ka bar baya da kura. Yanzu ku duba mutuwar su ke da wahala, ko binne shi ba a yi ba, amma ana ta posting ɗin duk wani wasa da ya na barkwanci, duka ana ta posting nasu. Wannan bai ishe ku darasi ba? To ina wanda suke zuwa suna yin rawa, suna maganganun batsa, kina ganin burgewa kike, kina da followers. Yanzu ku duba wannan, shi wannan yara yana da followers da yawa, amma duka followers ɗin ne suka zo jana'izarsa? Duka followers ɗin ne za su iya masa addu'a? Da bayan kwana 2 na zaka daina jin maganan kuma ba wanda zai sake ci Allah kansa. An kife labarinsa, an shafe ta, ba za in tamkar ma ina kasan Allah bai yi shi a duniyan ba. Ashe ya ishe ku darasi, masu zuwa su ta baɗala, suna rawa a TikTok, suna baɗala, suna jama mutane zagi, suna zubar da imanin mutane. Wani da imaninsa da tsoron Allahnsa yana ƙoƙarin kiyayewa ya tsare kansa, amma kun zo kun ja duk ya wato imanin nasa ya lalace, ko kuma ya wato ainihin rage kaifin imanin nasa saboda irin baɗala da kuke yadawa. Wallahi ta'allahi tallahi, Allah ta'ala ba zai bari ba. Allah da kansa ya faɗa cikin suratul Qaf, Allah ta'ala ce walaqad wato aini walaqad khalaqna al-insana, sai ce wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqiyan 'ala al-yamin wa 'an ash-shimal qa'id. Allah ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani magana da zaka yi face akwai raqib atid, yana kula da abin da kake faɗa, yana rubutawa. Allah ya ce waje asakaratul maut bil haqq zalika ma kunta min hutayt. Magagin mutuwa ya zo da gaskiya, abin da kake gudu kenan, baka so ya same ka, sai ya same ka. Wa nufikha fi sur, za ya busa ƙaho, zalika yawmul wa'id. Al'ana ce ta alƙawari dama cewa za a busa, za ka fito bayan ka mutu. Allah ya ce waja'at kullu nafsin ma sa'iqun wa shahid. Kowace rai ta zo da wanda yake kora ta da shaida kan abin da ka aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa a lokacin da Allah ya saukar da wannan sura, iza zulzilatil ardu zilzalaha, sai ce wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akbaraha. Idan aka girgiza ƙasa girgizawa ta fitar da nauyayen abin da ke cikinta, a ranar ɗan adam zai ce me ya same ta? Annabi ya ce, Allah ya ce ranar ƙasa za ta ba da labarinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabban sai ya ce atadruna ma akhbaruha? Kun san wata labari ƙasa ta bayar? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai sahabbai suka ce ya rasulullah, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa su suka san labarin da ƙasa ta bayar. Shikenan sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa za ta ba da labarin duk abin da ka aikata rana kaza ga watan kaza, dukka za ta taske, dukka za ta ba Allah labari. A ranar duk abin da ka aikata wannan ƙasar za ta ba da labari. Shi yasa wanda suka aikata alkhairi suka mutu, ƙasar ba za ta gushe ba tana musu kuka. Wanda ba su aikata alkhairi ba, ba ta da hasara, ba za ta musu kuka ba. Allah ya faɗa cikin suratul Dukhan ya ce fa taqata alaihim as-sama'u wal ardu wa ma kanu munzirin. Allah ta'ala ya ce lokacin da muka halaka su Fir'auna, ƙasa da sama ba su musu kuka ba saboda ba ta da hasara. Aka ce idan mutum ya mutu yana aikata alkhairi, ƙasa takan masa kuka, sama takan yi kuka saboda alkhairin da yake aikata an daina aura da shi saboda mutuwarsa. Yanzu kuma ita ƙasa ta rasa mutumin da zai hau kanta ya aikata alkhairi. Mutane mu kula, ba mu da tabbas game da wannan rayuwa. Ku duba irin abubuwan da suke faruwa, kaga mutum yana tunanin kamar zai shekara 1000 ne. Baka da wannan shekara, wallahi baka da shekaru. Karkari kai wuta fa a wannan zamanin kai shekara 60, 70. In an ce ka nuna masu shekara 100 a unguwanku kawai, yana da wahala ka iya nunawa. Duk sun mutu, wayanda suka rage duk yan 50 ne, 30 da sauransu. Ashe wannan ya ishe mu gane cewa duk abin da muke shukawa, duk abin da kaga wani ya zo yana gaya maka, ko ka ji haushi ko zagin ka, in dai gaskiya faɗa ka karɓa, ko zagin ka bari ya zo ana gaya muku gaskiya ku zo kuna dariya. Allah ya ce afa min hadha alhadisi ta'jabuna wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Wannan labarin da kuke mamaki, kuke dariya, ba za ku yi kuka ba, kuna ta sauraron kaɗe-kaɗe, kuna sharholiya, kuna duk abin da kuke so. Allah ya ce ku yi sujuda ku bauta ma Allah. Wannan yana daga cikin nasihata da tambayi da nake so ne game da wannan bawan Allah ta'ala ya gafarta masa.
Ya masa rahama, ya yafe masa kurakuransa. Na girmama sa saboda soyayyarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, bisa wasu abubuwa da na gani na clips nasa. Yana daga cikin mutane da nake ganin yana takaita wasu abubuwa, baya shiga, baya kusa kusan abubuwa irin ta comedian da suke izgilanci ga addini da shiga abubuwan da za su saba ma Allah da manzonsa. Ko da akwai kusakurai kamar yadda abubuwa ake na ban dariya da sauransu, akwai kurakurai. Allah muke roƙo ya yafe masa wannan kurakuran da sauran musulmi baki ɗaya. Assalamu alaikum.